Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, shiri na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kamar yadda aka saba, mukan taɓo batutuwa ne da suka shafi wannan yankin namu, musamman matsaloli na tattalin arziki, tsaro da zamantakewar yau da kullum, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Haka zalika yau ma kan waɗannan batutuwa za mu ɗora, musamman la'akari da zaɓen wannan shekara na 2023 ta kawo kai, kusan ana ƙirga 'yan kwanaki ne. Wani hali ake ciki, musamman ma waɗanda abin ya fi shafa matasa, tunda akasarin ƙuri'un da za a jefa na alaƙa da su, suna da gudunmawa da za su bayar da kuma makomarsu ina ta dosa. Akan wannan za mu gina wannan shiri namu na yau, a dakace mu. Jama'a masu kallo, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kamar yadda kuka sani, shiri ne domin ku al'ummar arewacin Najeriya. Sunana Muhammad Sani Abubakar. Kamar yadda kuka ji, za mu gina wannan shiri ne kan yadda zaɓe ya tunkaro Najeriya. Al'ummar Arewa tana da yawar al'umma kuma tana da tasirin da za ta taka a wannan zaɓe wanda kowa ya sani. Shirin namu na yau kusan za a ce ya tara waɗanda abin ya fi shafa, wato matasan wannan yanki namu na Arewa, musamman aka yi la'akari da makomarsu. A yanzu haka yanayi da ƙasar take ciki, ko mu ce wannan yanki namu, ana cikin wani mawuyacin hali wanda kama daga ƙarancin man fetur, matsalar canjin kuɗi, ga kuma zaɓe ya tunkaro mu, ana kuma har ila yau batun yin ƙidaya na ƙasa. Wayannan abubuwa suka taru suka ƙara jefa ruɗani cikin rayuwar al'ummar Najeriya baki ɗaya, ba ma Arewan ba. Da farko muna tare da Dr. Muhammad Bello Nawaila, wanda malami ne a kwalejin ilimi da ke jihar Bauchi, a garin Azare a jihar Bauchi. Dokta, barka da shigowa.
Masu saurare, barkanmu.
Sannan muna tare da kuma Malam Aminu Adam, wanda ɗan siyasa ne, shi ma ba baƙon fuska ba ne a wannan zaure namu. Malam Aminu, barka da shigowa. Sannan kuma akwai Malam Jamilu Aliyu Ciranci, wanda shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa baki ɗaya, wato CNG, wanda reshe ne na ƙungiyar dattijan Arewa, wato Northern Elders Forum. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Sai kuma mutum na ƙarshe a zauren namu akwai Malam Abdulhamid Ɗan Bature na ƙungiyar Arewa Youth Assembly for Good Leadership, wanda shi ma ƙungiya ce da ke fafutukan canji ko kuma a ce mulki mai inganci a arewacin Najeriya. Malam Abdulhamid, barka da shigowa.
Alhamdulillah.
Masha Allah, bari mu fara da Dokta, saboda duk sanda aka yi maganan rayuwar matasa na ɗaya, duk da kai malamin makaranta ne, ba mu cire ka daga sahun matasa ba a wannan yanki na Arewa. Duk inda ta yi kyau ta kansu take farawa, in ma ta yi rashin daɗi ta kansu ne. Ƙuri'u na fara fitowa ne daga Arewa, ba Arewa ba, a matasa. Bayan ƙuri'u na zuwa daga wurinsu, gyaran zaɓen na alaƙa da su, da su ake amfani a gyara zaɓe, da su ake amfani a yi 'yan barandan siyasa, a yi bangar siyasa. Duk dai inda ka je ka dawo, kai tsaye da su, tana da alaƙa da su. Mu fara daga yanayin da ake ciki. A yanayin da ake ciki na ruɗani, canjin kuɗin nan, wahalan mai, ƙuncin rayuwa, kana ganin matashin Arewa ya shirya wannan zaɓe da ya tunkaro mu?
Ko ba su shirya ba, yanzu hujjoji sun gama kankama kuma ya wajaba a gare su su shirya. In da kana ga ba za ma ka fito zaɓe ba, ba hujja, kai ka gaji, kai wasu abubuwa sun ɗauke ma hankali, to yanzu ne fa hujja ta gama haɗuwa na dole ka zo kai zaɓe. Tunda na farko ka sha wahala, in kana makaranta ka yi wata 7 na yajin aiki a gida. In kana a jami'a, in kwalejin ilimi kake, ka shiga yajin aiki. In malami ne kai yanzu ka fara aiki, albashinka ya maƙale. In ɗan kasuwa ne kai, canjin kuɗi ya shafe ka. So kowa ya ga matsala. Wannan lokaci ne kuma yanzu ya zo da cewa dole mu tsaya mu jajirce. Ba wai mu fito mu zaɓe kaɗai ba, mu evaluating 'yan takarar, ka tantance su, ka kalle su da idon basira, ka ga wa ya kamata ka zaɓa da zai gyara wannan matsalolin.
Saboda in ka ga matsalolin, za ka from daga kowane ɓangare yanzu matsala. Ko ina ka duba a ƙasar nan matsala ne. So in dama matasan suna ga ba za su yi aiki ba, za su yi zaɓe ba, su ba ruwansu, bai shafe su ba, to yanzu sun tabbatar ya shafe su. Shugaba na gari ya shafi kowa. Kuma in ka samu malalacin shugaba fa kai ne dai. Saboda in aka zo aka rasa aiki nan gaba, kai ne baka da aiki. Sannan ƙasa ta lalace, kai ne 'ya'yanka za su taso nan gaba su zo su ƙara samun lalacewar, dan nan gaban aka ci gaba da wannan, to lalacewar za ta ninka sau 30 ko 40. To mu duba mu ga cewa in wannan lalacen ta ninku, ya za a yi? Yanzu ta kai ta kawo akwai hanyoyin da ba a bi. Ta kai ta kawo in ma ka bin, abinci ya wahala, ba abinci, ba a iya zuwa noma, za a iya ɗauke ka. So abin da muka dogara da shi a arewa noma ne, noman baya iya yiwuwa. Tafiye-tafiye da muke na kasuwanci baya iya yiwuwa. Yanzu in ka yi kuɗin ka na banki, baka isa ka cira ba. Sannan da aka ce an maida abun cashless, ma'ana a rinka yin sa ta transfer a banki, bankin baya shigowa, service ɗin transfer baya yiwuwa. Sannan ba mu ma san a ƙauyuka ya ake transfer kanta ba. So in ka fara lissafa problem, matsalolin, sai ka ga wacce ma za ka fara. Sai sa wannan lokaci ne da ya kamata mu duba 'yan takara, mu tsaya mu kalle su da idon basira. In ka baje matsalolin nan, sai ka ga a cikin 'yan takarar wa zai iya maganin wannan matsalar. Ba wai ka fito kai zaɓe ba, to ka tabbatar ka zaɓi na gari wanda zai kare haƙƙinka, wanda zai tsaya ya jajirce ya ga zahiri gobanka ta yi kyau.
A ban tare numfashinka ba, a halin da ake ciki na ƙuncin nan na yunwa, ba ka ganin har yanzu an kai tura ta kai bangon da kuɗi ƙalilan zai iya sake sayan rayuwar matashi na shekara 4?
Ai ba batun kuɗi ƙalilan ya saye ka ba, duk da kana jin yunwa ba mu ce kar ka karɓi kuɗin ba fa. In ma an samo kuɗin da za a baka kenan. In an samo an baka, zahiri karɓi, sa a aljihunka, amma zaɓi wanda ya dace. Shi kullum muke preaching. In har suka baka, to ƙarshen ta satowa suka yi suka baka, to karɓi ka sa aljihunka, ka ɗan sai biro da littafi, amma zaɓi wanda ya dace. Kar ka ce tabbas wanda ya baka kuɗi shi zaka zaɓa. Mu abin da muke cewa shine ka duba 'yan takarar, ka sa su a sikeli, ka kalle su, ka ga wa zai iya gyara ma gobanka.
Amma dokta, mun ga yadda wasu ɓangarorin takwarorin arewa suke a Najeriya, yadda suna da jagoranci da ke ɗora su kan turba. Mun san arewa na fama da rashin wayewa da talauci, musamman a can ƙasa. Kana ganin abin da Bature ke cewa on the average, ko kuma a can ƙasa talaka ko kuma matashi ya yi wayewar da zai duba ya tantance wa rayuwar shi wa ya dace da shi?
Wato ni kullum aka ce wai muna da rashin wayewa ko waye, sai na ja. Saboda akwai lokacin da a gari na, local government ɗina da nke haifaffen ɗan giya ɗane ne. Jam'iyyar da ta ci shugaban ƙasa a garin nan daban ne. Jam'iyyar da ta ci ɗan majalisa lokacin Buhari, CPC ne ta ci ɗan majalisar tarayya. Wanda ya ci ɗan majalisar jiha daban, wanda ya ci ɗan gwamna daban. Aka muna da wayewar da za mu kalli ballot mu tantance. Za ka je ƙasar Inyamurai duka ga sun zaɓi PDP ko duka ga sun zaɓi LP gaba ɗayansu in ka ba su. So ba batun wayewa ne ba mu da shi ba. Muna da abin da zan kira da cewa muna da ladabi da kunya da kara. Wani sa'in idan aka zo aka ce ga 'yan takara.
Cikin mutum fa bai san ladabi ba.
A'a, ai ko duk da yunwa, ai har yanzu muna da tarbiyya da kara. Da yunwar yanzu in na zo gidanka zai hana ni kisata. Saboda ina da tarbiyya ba zan ɗauka ba. Zan iya tambayan ka inda dama, amma ba zan ɗauka ba saboda muna da tarbiyya, muna da shugabanci. Abin da muka samu shine shugabancin ba sa mana adalci. Sai ka miƙa wuyanka kana ga mutum shugaba ne, kamar yadda muka yi wa wannan gwamnatin. Muka zuba kuɗinmu da ƙarfinmu da jarinmu da komai. Muna ga ba wai ya zo ya ba mu kuɗi muke so ba, ya gyara ƙasa don a samu abin da ya kamata. Ƙasa ta gyaru, yawa kowa adalci. Muka zuba kuɗinmu, muka hana a Bauchi, muka kasa yadda ya ce mu kasa, mu raka, mu tsare. Duk muka bi wannan, muka ƙi bacci, muka je INEC aka cika, aka tabbatar sai an bashi. Aka bashin, amma ga abin da muka gani. So in har za ka rinka generating irin wa'annan leaders ɗin, shi yake kawo mutane su ƙi fitowa su yi zaɓen, shi yake kawo ma an baka kuɗin ka ce ai duk mutanen banza ne, gwara ma an karɓi kuɗin na zaɓi ɗaya na banza, aƙalla na mura. So abin da yake kawo shine shugabancin ne ba ma samun nagari, sai sa kake ganin matsalolin da kake gani a tare da mu.
Amma baka ganin cewa a halin da ake ciki har yanzu ladabin nan duk ya kamata a ce an wuce wannan?
Ka yi jiya baka ji daɗi ba, ka yi yau baka ji daɗi ba, har yanzu kana ta ladabi kuma baka sami yadda kake so ba, baka ganin ya kamata ce
Ai ba a fidda rai da rahamar Allah. Ba a fidda rai da rahamar Allah. Ai tarbiyya ce. Culture da tarbiyya tana da kyau. Dan na yi abin da ya kamata, wancan bai min abin da bai kamata ba. Bai kamata kuma gobe na ce ni ma ba zan yi abin da ya kamata ba. So ladabi da tarbiyya a cikin al'adar mu take, a cikin addinin mu take. So wannan duk ba zai sa mu daina ba. Abin da nake buƙata shine mu san cewa su shugabannin da ka tura, saboda yanzu in mutum ya zo yana nema, akwai abin da ake kira packaging. Zai packaging kansa kamar yadda aka tattara Buhari aka killace shi, aka sayar mana shi a mutumin kirki. So marketers in suka zo suka killace abu, suka wanke shi, suka shafa mai mai, suka bai foda, suka mai ado, suka kawo. Za ka ga cewa an zo an samu mutane an gaya musu, an yi amfani da malaman addini da shugabanni na al'umma, ga an zo an sayar ma abu. To shine yake jawo yake samun matsala.
Idan muka ajiye al'ada da gargajiya da tarbiyya, a matsayinka na malami da ke ma'amala da gina rayuwar ɗan adam ko kuma gina rayuwar yara a kullum, kana ganin yaran da kuke ginawa sun kai yanzu su zaɓa wa kansu abin da ya dace?
Sosai. Duk wanda ya balaga ya kai ya gane, ya tantance, ya san wannan mai kyau ne. Tunda ai akwai lokacin da duk da dai an ce aji addini, akwai lokacin da mu kanmu ake cewa ai sai ka yi kaza, ka cika kaza ma zaka gama karatun, sai ka nuna kana da tarbiyya bayan kana ka gane karatun, akwai tarbiyyar da sai an tantance. So duk wanda kaga ya kai 17, 18 ya zaɓe, ai abin da yasa dokar ta ce sai ka kai wannan shekarun saboda an san hankalinka ya cika, za ka iya tantancewa. In ba haka ba, me yasa ba a ce 'yan shekara 3 su yi zaɓe ba? Ai sai aka yi ƙa'ida, dokar ƙasa ta yi ƙa'ida ta ce sai ka je gu kaza. Ai akwai hujjar da ta sa sai ka je wurin za ka yi zaɓa. So ana ga lokacin ka nutsu, za ka iya tsayawa a gaya ma kaza fari da baƙi ka tantance. To amma wani sa'in yadda za ka yi ɗan adam akwai abin da yake iya, ya zan ce, yake iya ɗan sa ya jinkirta tunaninsa. Saboda yanzu ni abokina ko ɗan uwa zai iya zuwa ya ce ina neman alfarma, a'a wani mutumin kirki ne, so zai iya impairing judgment ɗinka. Ba wai ba za ka iya tantancewa ba, za ka tantance. To amma duk ɗan adam yana da ɗan wani ɗan weakness, ɗan rauni. To sai a exploiting wannan raunin.
A yi amfani da
A amfani da wannan raunin, tunda duk ɗan adam na da rauni, in kai amfani da ɗan raunin sai ga an sa shi yayi wani abu. To yanzu abin da muke kira a ajiye raunin a gefe, a ajiye duk wannan, a tsaya a duba 'yan takarar a zaɓe su.
Masha Allah, mu dawo kan waɗanda ake zargin laifi ta fi yawa a kansu, Malam Aminu, 'yan siyasa. A duk sanda ake nuna ɗan yatsa, rashin daɗinta, rashin daɗinta, kukan da ake yi na alaƙa da 'yan siyasa. Kai matashi ne, kana siyasa, kana ganin in za a dubi matashin arewa an mushi adalci da bai kamata a ce ma ya tubure ba, ya ce to dattijai sun mana kaza, yau mu zaɓin mu muke so, kamar yadda muka ga a wasu wurare a ce to mun gaji da shawarar dattijai, mu matashi muke so, wanda in bai yi ba za mu iya daka shi saboda mun gaji da a ɗauki ɗora da ake mana. Kana ba ka gani ya kamata a ce an kai haka?
To jama'a, assalamu alaikum. A wannan tsari da kake faɗa na maganar matashi, har yanzu a ƙasar nan Najeriya ba mu kai nan wurin. Matasa ba su samu damar da za su iya shigowa siyasa su tsaya da ƙafafuwansu ba har ya kai ga 'yan uwansu matasa sun zaɓe su. Kamar ni yanzu ai kaga matashi ne, na shiga cikin harkokin zaɓen nan. Amma akwai abubuwa da suke iya tare ka ba za ka iya kaiwa.
Kamar misali?
Yawwa, yanzu harkar nan ta riga ta koma harka ne ya koma an riga an maida ta harka ne na kuɗi da abubuwa tun daga wurin tsari da jam'iyyu suka sa na siyan fom.
Miliyan 100 fom.
Kuɗaɗe iri-iri. Ba in ka ma samu kuɗin siyan fom ɗin, akwai wasu kuɗaɗe da za ka je ka biya na screening, processing, abubuwa gashi nan kuɗaɗe, kuɗaɗe, kuɗaɗe. Sannan ka zo shi kanshi wajen ka tsaya ɗin zaɓen, ka shiga cikin zaɓen, delegate masu zaɓe su zaɓe ka.
Kana buƙatar kuɗi.
Miliyoyin kuɗi ake badawa. Kamar a inda na fito a Kaduna, a zaɓe na ɗan majalisar tarayya, kujerar ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha, an sai ƙuri'a, ɗan majalisar jiha ya sai ƙuri'a naira miliyan 3.
Ƙuri'a naira miliyan 3.
Ƙuri'a ɗaya.
A jiha.
A jiha naira miliyan 3. An siya na ɗan majalisar tarayya daga naira miliyan 3.5 zuwa miliyan 7. To ka gaya mun, ina matashi, wani matashi ne yake da wannan ƙwarin gwiwa, yake da wannan ƙarfin, yake zai iya tsayawa zaɓe a ce matasa 'yan uwansa su taru su taimake shi? So system ɗin ya lalace gabaki ɗaya, an gurɓata shi, an mai da shi wani harka ne na kasuwanci. Kowa kawai in baka da kuɗin nan, kamar yadda ka san zaka siyo kaya ne ka saida, ka san kuma in baka da jari ba za ka iya siyan kayan nan ka saida ba. To haka wannan harkar ta siyasa.
Musamman kai da ka shiga takarar nan, akwai wani darasi da zaka ce ka ɗauka kai tsaye tun da ka shiga an dama da kai na shiga ciki zai baka daman ƙara fahimta da gane matsalolin? Wani darasi zaka ce ka ɗauka da kai tsaye za a iya cewa zai iya gyara wa tunanin matasa yadda za su jajirce wajen cewa tura su da aka yi a gefen nan bai yi ba?
To babban darasi da nake ganin matasa ya kamata su ɗauka shine, idan aka zo takara irin wannan, idan matasa suka fahimci cewa lallai wa'innan manyan jam'iyyu ga yanayin fafatawar da ake yi, ana magana ne an maida harka ta zama ta kuɗi ne gabaki ɗaya, to su yi ƙoƙari su taimaki ƙananan jam'iyyu, su koma su taru wuri guda, su fitar da wani daga cikinsu a yankin wanda ake ganin idan ya tafi insha Allahu zai tafi ya taimaki matasa a wannan yankin, ko yana da kuɗi ko baya da kuɗi, su ɗauko jam'iyyar su tabbatar cewa ya kai. Kamar bayanin da Dakta ya bayar na misali jihar da ya fito, jihar Bauchi, an yi irin waɗannan abubuwan. An ɗauko, akwai lokacin da aka zo zaɓe da ya gabata na 2019, jam'iyyar PRP ta ci zaɓe. Jam'iyyar NN yawwa eh yawwa, ko wata jam'iyya N menene menene, wata jam'iyya ce ba NPM ne ko menene, na ma haɗu da ɗan majalisar shi da ya ci, ɗan majalisar jihar.
Jam'iyyar da ba kowa ba ce ita.
Mun haɗu da shi a Bauchi mun gaisa, ake nuna mun shi, aka gabatar da aka ce ai wannan shi ya ci a jam'iyya ko NPM ne ko menene, wata jam'iyya ce duk daban yau ba a santa ba da sauransu.
Da ba a santa ba.
To sai ana irin wannan, sannan wayannan shugabannin za su dawo su gane cewa eh lallai matasan nan sun gane kansu kuma za su iya tsaya ma kansu, ba za su a dinga bari ana ɗaukan mutane kawai ɗauki ɗora ba. Yanzu misali mutum ya zo ya kashe irin wannan dukiyar kamar yadda na gaya maka, ya sai ƙuri'a kusan naira miliyan 5 zuwa miliyan 7. Ka yi tunanin cewa wai zai je majalisar wakilai wai ya kare maka muradi ko ya kare muradin al'ummar da yake wakilta ta ina? Abin da zai fara tunani kawai da zarar ya je majalisar nan, ta yaya wayannan kuɗaɗe da na kashe su na nemo su bai ciki ko yaya ne ma in dawo da su.
Zai dawo da
Babban abin da zai sa a gaba kenan. Ba zai tsaya yana kallo ba ana ƙudurori irin wayannan masu wahalar da jama'a, suna cutar da jama'a, sun ja baki sun shiru. Yanzu ba ga halin da ƙasar take ciki ba, ina 'yan majalisun suke? Kowa na can yana ta ribibin yanayin yadda zai iya koma maganar zaɓe. Na yi tunanin cewa majalisa za ta yi wani kiran gaggawa a dubi wannan halin da al'umma suke ciki. Duk inda ka zagaya yanzu, kwanan nan mun ɗan yi wani tour a ƙasar nan, mun zazzaga jihohi, wallahi in ka ga yadda mutane suke kwana da yunwa, abin sai ka ji ba daɗi. Su kwana a ATM, su kwana a layin mai, komai babu shi, komai ya tsaya a ƙasar. Amma 'yan majalisun da ya kamata suna da daman da za su yi wani abu a kai, amma suna can suna rige-rige, ana ta kokowa wajen ya za a dawo da kujera, ya za a abun nan da sauransu. Ba al'umma ƙasar ba ce a gabansu. Amma idan har al'umma suka zo suka mutum ya san cewa a'a, wannan fa mandate ne na al'umma yake kai, bai kashe kuɗinsa ba, al'ummar ne ta taru ta tura shi, kuma suna al'umma na buƙatar ya kawo sakamako mai kyau. Idan ya je ya yi abin da ba mai kyau ba ne kuma ya san cewa in ya dawo al'umma nan ba za ta ba shi dama ya koma ba. Babu yadda za a zo da irin wayannan tsare-tsare masu cutarwa, masu wahalar da al'umma, ka ji 'yan majalisun nan sun yi shiru, sun ja bakin su, ba su cewa komai dangane da wannan al'amari.
Masha Allah, mu dawo kan Malam Jamilu Aliyu. Duk ɗan Arewa yana sa ran ƙungiyar kuna da tasiri a rayuwar mutumin Arewa, musamman wurin ƙoƙarin haɗa kai da faɗakarwa da kuma neman mafita da ci gaban wannan yanki. Gaya ga la'akari da alaƙarta da ƙungiyar dattijan Arewa. CNG gamayya ce na ƙungiyoyin Arewa baki ɗaya. Wani rawa kuke takawa, musamman ganin cewa ba a taɓa ganin zaɓe mai matsaloli da ya tunkaro al'umma ba?
Wajen ganin cewa al'ummar yankin nan, musamman su ma matasan, sun ɗauki seti, an yi abin da ya dace ba tare da cikin ruɗani ba, saboda komai zai iya faruwa. Wanda aka ce yanke cikin ƙunci da yunwa, kusan za a ce ya kawo wuya. Wa ko wani yunƙuri da kuke na ganin cewa abubuwa sun tafi daidai, an taushi jama'a duk da wahalar da suke ciki?
To, jama'a, assalamu alaikum. Wato babu ko shakka mun tsinci kanmu cikin wani irin yanayi wanda duk mutumin da ke Najeriya, da ma wanda ya APC, da ma wanda ya PDP, da wanda ya APGA a 2015, 2019, babu wanda ya taɓa ɗauka cewa za mu samu gwamnatin shugaba Buhari ta lalace irin yanayin da ake ciki yanzu. Baka da mutumin da ya taɓa tunani za a wayi gari a ce wasu mutane su koma cikin daji su kafa sassa kuma su riƙa ikirarin sun gagari gwamnati a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari. Baka da mutumin da ya taɓa tunani cewa tattalin arzikin Najeriya zai lalace ya koma koma baya, al'umma ya kasance abinci sau uku a rana ya gagare su, al'umma su kasance cewa abin da za su ci ya nemi musu wahala, a koma cewa rashin lafiya in ta same ka sai dai ka san yadda za ka yi a ƙarƙashin shugabancin shugaba Muhammadu Buhari. Baka da mutumin da ya taɓa tunani cewa yau shugaba Muhammadu Buhari za a wayi gari a ce mutane suna hitowa suna shiga layin mai a kwana ɗaya, a kwana biyu, ba ma layin ke da tashin hankali ba, a ce yau an wayi gari ana sayan mai sama da naira 350 a Najeriya. Amma duk waɗannan abubuwan kai ka ɗauka cewa shi shugaba Muhammadu Buhari ma bai cikin ƙasa kuma ba ƙasa yake zaune ba. Saboda haka irin waɗannan al'amura da suka faru abubuwa ne masu tashin hankali, abubuwa ne masu rikitaswa, abubuwa ne masu kaɗautuwa, wanda duk mutumin da ya san tunanin da yake yi bai fata Allah maimaita mu irin wannan shugabancin da ake gani a Najeriya. Saboda haka ita wannan ƙungiya tamu, kamar sanin 'yan jarida ne, ba tun yau ba. Sadda aka fara maganar nan ta 'yan fashin daji, ta ɗauke-ɗauken mutane, ƙungiyar nan ita ta fara hitowa, muka fara zanga-zanga kamar wasa. Tun da muka fara nusar da gwamnati da al'umma cewa wannan abun idan ba ɗauki mataki kan shi ba zai iya kaiwa level ɗin da al'umma za su rasa yadda za su yi. Mutane suna ganin kamar wasa, masu zagi na zagi, masu tsinuwa na tsinuwa, masu siyasantar da abun suka siyasantar da abun. Har aka wayi gari shi jagora namu gabaki ɗaya aka zo aka kama shi aka garkame shi. Amma wannan bai sa muka yi ƙasa a gwiwa ba, saboda mun san cewa wallahi mutanen ba su gane ba ne. Amma inda sun gane, da har mutumin da ke cikin bila a wannan lokacin ya fito ya gaya ma shugaba Muhammadu Buhari gaskiya cewa wannan abin da ke faruwa a jihar Katsina, a Sokoto, a Kaduna, a Niger, a Zamfara, in ya wuce wannan wurin ba a san inda za a kai ba. Saboda haka wannan ƙungiyar tuni take fafataka kala-kala, kuma yanzu ma da ake maganan ba mu bari ba. Har kullum muna gaya mutane cewa idan mutum ya biye ma awara, idan mutum ya biye ma 200, idan mutum ya biye ma turmin atamfa, idan mutum ya biye ma gero ko masara ko dawa ko shinkafa, ya ce su ne za su kasance yardstick ɗin shi na wanda zai zaɓa, to ya sani cewa ya cuci kanshi, ya cuci 'ya'yan shi, ya cuci jikokin shi, ya cuci arewacin Najeriya, sannan ya cuci ita kanta Najeriya gabaki ɗaya. Wajibi ne al'umma su fahimta da cewa babu wata hanya da ake samun shugabanci a Najeriya a yanzu sai ta hanyar dimokuraɗiyya. Wannan dimokuraɗiyya ana samun ta ne bayan shekara huɗu. Lokaci ne Allah ya kawo mu wanda wannan tashin hankalin da kake fama da shi, zaka bi hanyar Kaduna zuwa Abuja gaban ka na faɗuwa, to ga lokaci da zaka canza wannan faɗuwar gaban naka. Zaka shiga Zamfara gaban ka na faɗuwa, ga lokacin da zaka canza wannan faɗuwar gaban naka. Yajin aikin malaman makaranta an wata 8, ga lokacin da zaka canza shi. Ƙarin kuɗin makaranta da ake fama da shi a jami'o'i da kwalejoji, ga lokaci yayi wanda zaka yi amfani da damar da zaka canza shi. Idan mutane suka haɗu suka yi haƙuri da abubuwan da suka haɗu, kar al'umma su ce ba za su yi zaɓe ba. Saboda kamar yadda dakta ne ko shi honorable ya faɗi cewa la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wato duk irin yadda kake gani al'amura sun rikice sun cakuɗe, to Ubangiji da ma kuma manzo Allah cewa wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Dan ƙarshe duka gabaki da aka ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Saboda haka Allah shi sani, amma mu ba mu sani ba. Saboda haka al'umma wajibi ne su hito kwansu da kwalkwatarsu, mu hiddo matanmu, mu hiddo kannanmu, mu hiddo yayyanmu, mu hiddo iyayenmu, su je domin su dangwala ƙuri'a. Kuma ita wannan ƙuri'a da za a dangwala, mutum ya sani cewa covenant ne, wani alƙawari ne ya ɗauka tsakanin shi ga Allah. Idan mutum ya sa son zuciya ya yi abin da ya ga dama, ya sani cewa Allah ba zai ƙyale shi ba. Kuma yanzu da ake layin bankunan nan ake kwana ATM, kaga an ware an ce ga ɗan APC, ga ɗan PDP, ko ga ɗan APGA, ko ga ɗan Labour Party, ai kowa layi yake shiga. Da Turji ya hito yake hidimar shi yanda ya ga dama, Turji ya taɓa warewa ya ce ɗan APC su layi na, ɗan PDP su layi na? Ai bai taɓa ba.
Yanzu da ake shiga layin mai ka je ka kwana sannan ka samu mai ka sai shi naira 350, an taɓa bambance layi? Ba a taɓa bambance layi ba. Saboda haka lokaci ya yi da al'umma za su sani, su hito kwansu da kwalkwatarsu, su zaɓi mutanen kirki. Wala idan har al'umma a wannan karin suka sake kuskuren da aka yi a ce wai ai dole sai an yi lokaci layi guda, ko kuma dole ai mu wani shi ke kusa da ni saboda haka shi zan zaɓa, ko kuma al'umma su ce a'a, ai wani ya bani kaza, ko kuma gidan wani ana raba kaza, saboda haka bari in je in an zuwa gari in jiha mai ƙuri'a. To ka sani cewa Bello Turji yanzu ka fara ganin shi a arewacin Najeriya. Ƙarin kuɗin makaranta yanzu aka fara a Najeriya. Yajin aikin jami'o'i yanzu aka fara a Najeriya. Layuka da ake gani a gidajen mai to ba sanar da su ɓace ba. Haka wannan canjin kuɗin da kake gani, wanda yau an wayi gari mutum yana da kuɗi cikin akawun ɗin shi, ka zagaya duka, ba ma sai ka tai ƙauye ba. Yau ka zagaya cikin Abuja, duk inda ka san ana ɗan guntattakin sana'o'i, inda ake sai da wake da shinkafa, ake sai da kunu, ake wata ƴar tireda, ake sai da lemu, ake sai da, ka je ka iske wurin yanda ya koma yanzu. Mutum nawa ke cin abinci ciki?
Bari in sake in tari numfashinka a nan in dawo kan shi Malam Abdulhamid. Duk inda aka ce ƙungiyar ku kusan ita ma tana da tasiri, tunda aka ce Majalisar Matasan Arewa, wato a Hausa kenan Youth Assembly. Wace gudunmawa kuke bayarwa na ganin cewa saboda tsarin da ake ciki a yanzu ko yadda ake tafiya arewacin Najeriya ta wuce ɓaɓatu na baki a zahiri? Wutar da ke gasa kowa babu wanda yake jin ta fiye da al'ummar Arewa. A nan ne muke da miliyoyin yara ba sa zuwa makaranta. A nan ne ake shiga ƙauyuka duk garin Allah ya waye a kashe mutane. A yankin ne mutane ba sa iya tafiya. A yankin ne noma ya gagara. A yankin ne in ka rinƙa jerawa matsalolin ta wuce yanzu a ce ƙananan ƙananan alfarma ta sa idon mutane ya rufe ka sai da rayuwar goben iyalanka. Wace gudumawa kuke ƙoƙarin yi wajen ganin cewa in dai har da gaske raɗaɗin nan mutumin Arewa na jinta, musamman matashi da goben shi ta shafa, kun canja ta?
Assalamu alaikum jama'a. Bari in ɗan ƙara kan abin da ka faɗa ma ka sani. Halin da mu matasan Arewa muka tsinci kanmu a ciki, kuma yanayin irin shawarar da muke bayarwa shine abin da muka fahimta a ciki shine ba iyakan Arewa ba kaɗai ɗan Arewa ke shan wahala. In ma kalle yankin Arewa kaɗai ka ce wannan gefe ne ɗan Arewa ke shan wahala, to in ka duba sauran yankuna sai ka ga ma wahalar ya fi haka. Domin a misali yanzu mu kamar mu coordinator mu muna da coordinator a Anambra da ko ina inda ya shafi Najeriya, ba ma Arewa kaɗai ba. Domin mun tsinci kanmu a wani hali wanda mu abin da muka san kanmu da shi da Arewa da ilimi da noma aka samu da shi. Domin duk wannan lissafi da ka ji ake ce maka Arewa ba su da karatu sai nan da bayan shekara 40, a wannan magana ne kawai. In za ka duba ka duba ka gani a ilimi da fahimtar wasu abubuwa, wallahi ba wanda yake ɗan Arewa. In ka maka wannan abu tun kafin lokacin Biafra ko kuma lokacin yaƙin Biafra, matasa da suka yi abin a zo a gani a cikin lokacin yaƙin Biafra ɗan Arewa ne, kuma matasa ne suka yi wannan lokacin. So matasan Arewa muna da jajircewa, amma matsayin da muka samu kanmu a ciki ne matsayi ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayanda mu manyanmu ba su ɗauke mu matasa a matsayin komai ba. Wannan na gaya maka. Domin ko a matsayi irin na ƙungiyoyi wanda kaga muke yi, muke fafutuka, da aka samu wani shekaran shi 60 da wani abu ma, amma sai ya zo ya ce wai shi wannan matsayi yana so ya riƙe, bare ba ma matashi dama ba. A ko ɗan irin wannan gadarin da muke zama yanzu, in da ka samu matashi in zai zauna ya ga maka depression da yake ciki, hali da yake ciki, sai ka yi mamaki. So mu matasa a Najeriya gaba ɗaya, ba Arewa ba, mu matasan Arewa an ɗauke mu wani abu ne kawai wanda ake amfani da mu a ban mu. Kamar da mu tura moto ne, in ta tashi sai ta ban mu da hayaƙi, kamar abin da ya faru da mu a wannan gwamnati. Domin in ka duba siyasar Najeriya, a duk Najeriya gaba ɗaya ba inda ake samu asalin matasa su fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu su zaɓi mutum kuma a'a su yi shi da zuciya ɗaya kamar 'yan Arewa. A misali 2014, after zaɓen 2014 to 2015, ana declaring ɗan takara a shi shugaba Muhammadu Buhari ya ci. Wallahi ranan mun kai kwana 3 wasu mu sun rasa ransu. Ba su san yanzu haka Ba su san wani hali muke ciki mu muke fuskanta ba. Sun rasa ransu, iyayensu ba su fahimci komai ba. To kaga abu ne muka duba muka ga cewa to it's better mu tashi fa mu dinga hankarar da matasa, domin kaga sai kana da rai da ka ci yau ka ci gobe. To muna hankarar da matasa su san cewa hali da muke ciki a Najeriya hali ne wanda da mu yi haƙuri. Haƙurin kuma ba da mu kalmasa hannu ba ne mu zauna, a'a, haƙurin wanda dole ne sai mun shiga duk wani harkoki an dama da mu. Duk wani harkoki, harkar noma ne, harkar kasuwanci ne, harkar siyasa, dole sai mun shiga an dama da mu. Duk da abin da kaga suke yi, suke sa kuɗi ko kuma suke faman ɓatawa, duk wannan abin da kaga ko wannan abin policy kuɗin da ake yanzun nan ana yi ne kawai a frustrating talaka. Amma ɗan siyasa yana da banki. Akwai ɗan siyasa za ka samu suna da bankinsu. Duk wannan abu ana yana frustrating talaka. Amma muna jawo hankalin matasa, kar ku ga wannan hali da ake yi ku ce wai a'a da yunwan nan ba za ku yi ba. Mu yi haƙuri, Allah na tare da mu domin mu bayinsa ne. Mu yi haƙuri, mu fahimtar da junanmu, mu gama 'yan uwanmu da matayenmu, mu yi abin da ya dace. Mu yi abin da ya dace, kan mu duba talakan, kan mu duba fatan mutum, mu ce wannan baƙi ne ko fari, ko kuma a'a wannan fati ne kaza ko kaza. A'a, mu yi asalin abin da ya dace. In muka yi abin da ya dace, to wallahi da mu samu asalin abin da muke so.
Mu yi la'akari da yankin da ka fito, wato yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Mun san irin matsalolin da ke yankinka, kuma za mu iya cewa kashi 90 ko 95 na matsalolin da suka faru suke kan aukuwa an yi amfani da matasa. Mun ga ƙuncin da jihar Taraba take ciki. Mun ga irin yadda aka yi wa matasa yankan rago a wurare da dama a jihar Taraba. An raba musu makamai. Akwai yankunan da har yanzu da muke magana nan yawo da makamai ba wani abu ba ne. Kana ganin a irin wannan tafiya mai matashi mai irin wannan tunani ya shirya wannan zaɓe mai matsala da ya tunkaro?
Alhamdulillah, ka gaskiya ka so sami yadda yake min ƙaiƙayi. Kaga ni ɗan Taraba ne kuma ɗan Takum. A Taraba ne, ɗan jihar Takum ne. In ka je ka duba abin da yake faruwa a Taraba, za ka samu kamar Taraba mu ma gaba ɗaya kamar ba a Najeriya muke ba. A Taraba za ka samu kamar ba a Najeriya muke ba. Saboda yanzu a Taraba ka ga matsayinka na ɗan jarida ba ka isa ka shiga Taraba ba. Yanzu haka ka je ka yi aikinka, wai za ka yi interview da ni ko wani abu. To a Taraba ba ka samu wannan daman ba. Saboda shi ne irin abubuwan da yake faruwa a Taraba, kamar mu federal government ta manta da mu ne. Su ɗan siyasa sun killace mutane, suna abin da suka ga dama. Duk abin da suke so a yi shi ake yi, ko da a mutu ko a raye. A misali kamar ire-iren mu yanzu, kaga mu kamar ni yanzu zan shiga Taraba, tun da aka san cewa ni shugaba ne na matasa kuma ina da faɗa aji, ni yanzu hukuma za su shiga da ni Taraba sai na biya kusan 50,000 ko 70,000.
Ka shiga kawai.
Ni in shiga kawai. Ni in shiga kawai. Kuma dan fita sai na sake biyan hukumar fita. Amma in na kuskura na iya shiga Taraba tare da wannan abin ba, ina cikin damuwa. To wai ni kenan da nake da dama. To ina kuma mutane da suke nan a wannan gurin suke zaman su. So irin wannan abubuwa sun zama wani abu ne kawai ruwan dare shi a Taraba.
Ganin yadda matasan yankin ku a yanzu haka suke yawo da makamai, kuma ba wai ba jami'an tsaro ba, amma yawo da makami don in kare kaina ya zama ba wani abu ba. Wannan ba babban barazana ba ne ma ga samun zaɓen mai mutum mai inganci a irin wannan yanki?
To ai mu a Taraba bara ma barka kai zaɓen ba ma. Bara ma barka kai zaɓe ba. Ai sai da na kama ka na ce maka mu Taraba fa kamar mu North East, kamar mu fa ba a Najeriya muke ba. How I wish kuna zuwa irin wayannan wurare, dan Allah 'yan jarida. Ku dinga zuwa irin wayannan wurare, kuna ƙoƙari kuna ganin mana me yake faruwa. To a Taraba ba takarda ko aikinka yake kawo ka baka matsayi ba Taraba. A Taraba ana duba mutane nawa ka kashe, ƙauyuka nawa ka iya ƙonawa, yanayin girman ta'addancinka, wannan ake dubawa a Taraba a baka matsayi.
Kuna da hujjar wannan magana da kai?
Muna da, ni na ce maka ni ɗan Taraba ne, ɗan Takum, kuma magana nake a National TV. Duk mutumin da yake ganin cewa ni na faɗa ba haka ba, Ni ba ɓoyayye ba ne, ni ɗan gidan Sarki Sambo ne. Mutum da ya zo gargajiya cewa ba haka nake faɗa ba, ya zo don kawo mishi evidence nan dalla dalla su gani kuma su san cewa muna cikin wani hali. Domin har yanzu matashi bai isa ya buɗe ya yi magana da wani babban murya ba Taraba, ko talaka ko matashi. Kana faɗa ko kuma haka ga halama za ka tashi za ka yi wani abu haka nan na abin a zo a gani da a kama ka, kana ji kana gani a karya ka. Kuma wallahi aka karya ka, iyayenka haka za su yi shiru saboda ba su da su ce.
Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayan Ka ke zuwa muku daga nan talabijin na Tozali. Mun taɓa batutuwa masu mahimmancin gaske. Za mu ɗora a kan batun dai wannan harka na zaɓe da ya tunkaro mu, musamman la'akari da wahalhalun da jama'a ke ciki. Mu dawo kanka a gurguje, dokta. Ana cikin wahala musamman na batun kuɗin nan kamar yadda muka tattauna ɗazu. Akwai bayanai da ke nuna cewa wasu na tunanin ƙila an yi wannan abubuwa ne saboda a canja salon siyasar Najeriya, a daina amfani da kuɗi, wanda ake tunanin ƙila sai nan gaba ne za a ga tasirin wannan tsari. Kuɗi ya daina yawo da yadda za a yi siyasar, wanda ya cancanta ne zai hau. Musamman ku da kuke malaman jami'a da kuma ilimi, kuna ganin akwai basira za a ce a cikin kawo irin wannan tsari na canjin yanayin kuɗi a wannan lokaci na siyasa, da tunanin ƙila zai kawo tsarki, yawa tsarki a harkan zaɓen mutane na gari?
To, na farko dai ai batun zaɓe an gama tun da an yi primary election. 'Yan takara sun gama zuwa. So kuma masu kyau ne ko marasa kyau, an fa watsar da wasu tun da yawa a can baya. Wa'annan wanda suka zo da suka samu kuɗi ne. To amma mu ajiye ma tukun. Ita policy ai kana yin ta ne irin ƙuduri ana yi ne don a taimaki al'umma. In ka zo za ka taimake mu yanzu mu huɗun nan, sai duk muka ce ba ma son taimakon, ai sai a ƙyale mu.
Ko da taimakon yana da kyau?
A'a, in dukkansa muka haɗu, tunda zamanin siyasa ake, ba soja ba ne da zaka tarsasa mu. Sai muka ce ba ma so. Hurumin ka shine ka nuna maka ilmantar da mu a kai, ba ka tirsasa mu ba. Sannan kuɗin nan mu muka je muka nemo kuɗin mu, ba kai fa ka nemo mana ba. Sai ka ce mana kuma ga yadda za mu kashe. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a duba. Tukun ma shi wanda ya kawo yake so ya implementing policy, shi kansa ai ba mai tsarki ba ne. Ba a daɗe ba 'yan majalisa da DSS suke ta neman sa. Ba mu sanya aka yi labari ya ɓace ba, an daina neman sa, me yayi ba mu sani ba.
Ga zarge-zargen
Ga zarge-zargen gudaji akan stamp duty, wadda wannan transfer in aka mai da mu banki gaba ɗaya, dole stamp duty zai ƙaru. Tunda yawan transfer zai ƙaru, stamp duty zai ƙaru. Wancan kuɗin da aka tara ya aka yi da shi? Ba mu fa sani ba. Gashi za mu ƙara tattara wani mu ba wannan dai mutum. A ya kamata na farko shi kansa wanda zai kawo polisin a fara tantance shi, shi ya yake. Shi kansa ba akwai zarge-zarge da yawa a kansa. Sannan kai shugaban da ka zo da jama'a suka zuba kuɗinsu, suka zuba ƙarfinsu, suka kawo ka, ba don ka fi kowa ilimi ba, ba don ka fi kowa cancanta ba. Akwai da yawa da sun wuce shi, da yawa da sun fi shi, ko me yake ji da shi, da sun fi shi, aka ɗauko shi aka ce shi. Jama'an nan da suka ɗauko ka suka ce a'a ba mu shirya ba. Sannan a gaya ma duk ƙasashen da kake kwaikwayo akwai tsari da ake bi. Ba a cewa a ɗan ƙaramin ƙuduri, ɗan kwana, ɗan wata 3, 4 an canja wannan abin. Cewa ake duk wanda ya shiga ba zai fito ba, amma su ci gaba da tafiya har sai ran da suka ƙare. Aka ce a'a kai ka ba da ƙuduri. Sannan mutumin nan da ya zo ya yi kuka yi tsari da shi, na farko ya ce ya ba da banki kuɗin nan, banki ne suka ƙi rabawa. Ya zo ya ce a'a ba su da takaddun bugawa ne, shi da kansa fa ya yi magana wajen kala uku. Ya kamata ka dube shi kai ma. Na zo na ce ma tsarin nan kuɗin ne na kai bankuna, manajoji suna ɓoyewa. A'a, bankunan ne suke ƙin rabawa, kuka nunka nuna mana ma aka rinka binsa da masu kyamara yana zuwa bankuna, ga kuɗi ga kuɗi. To an je ka ce an sa ATM, ina kuɗin suke har yanzu ba mu gani ba. Ka gane? To sannan kai ka zo ka ce ka turje, ka jajirce, kai ba za ka canja ba. Kai da kanka kai press briefing ka ce ka da 200. To nami
Ga umarnin kotun koli.
Ga sannan kotu ta ce ka dawo da abin nan, kotu da ita ka rantse da ita, ita rantsar da kai, ka ce baka yadda da ita ba. Sannan sai gashi gwamnoninka sun zo, gwamnonin jam'iyyar ka ma fa tukun ake zance, ba na wata jam'iyyar ba, suna challenging ɗinka. Duk da dai su ma gwamnan muka buɗe fejin su suna buƙatar wankin babban bargo, saboda da aka zauna wata 7 na yajin aiki ba mu ji su ba, da ake wahalar man fetur ba mu ji su ba, da ake abubuwa da yawa, da ake sace mutane ba mu ji su ba. Sai yanzu ne muka ji su da batun kuɗi. So su kansu ya kamata a kalle su tukun, amma mu ajiye polisin muke kalla. Kayi wa mutane sun ce suna cikin kunci, suna wahala. Ba a ce policy ba ta da kyau ba, ba a ce kar a yi ta ba. Aka ce ka ja yanayin ya tsayi. Sannan aka ce mu koma cashless. Na farko intanet ɗin ma baya yi. Yanzu tun da aka fara cashless, kowa ko kai zaka iya cewa ka yi transfer sau kaza ya ƙi, banki kaza nasu yayi. Ta kai ta kawo ma'aikatan banki suna guduwa. Ana kai hari banki. Wasu an ce sun rasa ransu. Duk baka ga cewa ba wata policy da ta kai da ran ɗan ƙasa ba. Har ta kai ga za a mutu akan ka kafe. Kuma polisin nan ba an ce kar ka yi ta ba ne, cewa aka yi ka ja mata dogon yanayi. Sannan ka ce wai kana yi ne saboda kar a sai kuri'a. To ai duka 'yan siya jiyan nan ne nake ko shekaran jiya wani ya ce za su iya siya da dala. Ka gane? In kana wani gurin sai a zo a siya da wani kuɗin, daga baya sai a zo a canja kuɗin. So in mutum yana so ya za irin wannan a ƙuduri na rashin gaskiya, hanyoyin yin ƙuduri da yawa akwai, kuma hanyar da zaka tantance. In ka ɗauki ma'aikata jajirtattu wanda za su kula da zaɓen nan, ai ba za a saya ba. Sannan inda kun taimaki al'umma sun samu abinci, sun samu wutar lantarki, me zai sa su sai da kuri'ar? Kun yi abin da ya kamata. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a duba. Sannan yanayi garin da har yanzu ba mu samu wuta da za ka iya samun wuta awa 20, awa 15 ba a rana. Makarantunka kullum suna yajin aiki, ba kayan aiki. Kullum ka ce harajin ka yayi ƙasa, kana neman kuɗin bashi, kuɗin makaranta kullum ƙarawa kake, kuɗin fetur kullum ƙarawa kake, albashi ya tsaya, wasu ba sa karɓa. Ba haka in ka kawo policy a irin wannan lokaci da yake da bala'in tsamari, za a iya rigima a fara faɗa ba. Ya kamata komai mu shugaba ya tsaya ya kalle shi da idon basira. To amma dama an ce ko a wancan karan ma haka yi. To wa ya sani ko maimaitawa aiki.
Masha Allah. Mu dawo kan 'yan siyasa, Malam Aminu. Mutane na zarge-zargen anya wai zaɓen nan ma ana so a yi shi, musamman la'akari da abubuwan da ke ta bujurowa, zaɓe na matsowa yana ta bujurowa abubuwa marasa daɗi, saboda ya kamata a tarihin dai siyasar duniya, ba ma Najeriya ko Arewa ba, an san babu lokacin da aka fi lallashin ɗan ƙasa irin lokacin da ake neman ƙuri'arsa. Amma sai aka ga akasin haka yanzu kuma a lokacin da zaɓen yake ƙara matsowa, a lokaci ne da a tarihi ɗan ƙasa yana cikin lokutan da ɗan ƙasa ya fi shiga ƙunci, ya fi ƙorafi. Wannan ba murɗaɗɗiyar siyasa wace ba kwa ganin murɗaɗɗiyar siyasa ce da ya ko kuma yanayi da mutane sa suke ganin anya wannan salon da aka taho da gaske ana so a yi abin nan, ko kuma ana so a yi taɓare ne kowa ya rasa?
To wannan bayanai da kake faɗi gaskiya bayanai ne da mu mun jima da sanin su a kasancewar mu masu fafutuka a wannan yanki namu da sauransu, mun jijji irin waɗannan bayanai. Amma irin waɗannan bayanai ba za ka ji su ba ka gasgata su sai ka ga abubuwa na faruwa. Wannan bayanin da kake yi kusan sama da wata 6 tun bayan da aka yi firamare muka tsinci irin waɗannan bayanai daga wasu makusanta shi shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasa bai ji daɗi ba na yanayin yadda primary election ɗin nan ya kasance. Kasancewar ba ɗan takarar shi ya samu ba. To yana ta ƙulle-ƙullen yadda za a gani shi da wasu mutanensa suna ta ƙulle-ƙullen yadda za su ga cewa kai system ɗin ma sun lalata.
Amma wannan jita-jita
Jita-jita ne, shi yasa na ce maka ba mu gaskata ba. Ina gaya maka wajen wata 6 baya muka ji wannan labarin. Kaga tun ma abu bai fito ba.
Sosai.
Amma ba abu ba ne da za mu fito mu faɗa, ai ba mu fito mun faɗa ba.
Sosai.
Saboda ba mu gaskata ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? Amma yanzu ga mai hankali irin abubuwan da suke faruwa. Yau ka kalli jihar Lagos, yau ka ga abin da yake faruwa. Ƙone-ƙone, an tare babban hanyar Lagos Ibadan, an datse shi da sauransu. Yanzu yau ɗin nan in ka kalli hotuna da suke fitowa da bidiyo da yake fitowa a daga Kaduna, abu ƙanƙani zai harzuƙa mutane su cuna ma wannan wurin wuta kuma ai kashe-kashe abin nan. Ka kalli ɗimbin jama'a sun zo sun sa babban banki CBN na Kaduna a gaba suna tarzoma, ana dai ta ƙoƙari dai ana lallashi dai mutane su samu abin nan.
Yawan mutanen ya ɓaci. Ka kalli Kano haka. To in ba ƙoƙari ake a kunna wata wuta a ƙasan ba, me zai kawo wannan? Abu ne da aka kawo kamar da Dakta ya faɗa. 'Yan ƙasan nan su ake mulka, kuma 'yan ƙasan nan ba sa jin daɗin wannan al'amari. Policy mu mun yarda da policy cewa policy ne mai kyau. To amma me yasa a wannan lokacin? Kuma me a wannan lokacin kuma me yasa za a dage sai an aiwatar da shi a daidai wannan lokacin? In babu wata manufa na ga cewa an lalata shirin zaɓen nan, ko kuma an jefa ƙasar a cikin wani mummunan yanayi, kuma a jefa jama'a cikin wani mawuyacin hali.
Me za ka ce da ruɗanin da musamman su 'yan jam'iyya mai mulki 'ya'yanta sun fito sun fara tutsu na nuna cewa abin ya ɗaure musu kai? Kai da kake siyasa, ya kake ganin suna ganin an fito da tsare-tsare, jam'iyya mai mulki tana fidda tsare-tsaren da ke kawo kanta baƙin jini?
To shi ne daidai maganar da na fara gaya maka cewa mun samu wannan labari sama da wata 6 da ya wuce. Ko ba haka ba? Cewa shugaban ƙasa bai farin ciki da yanayin yadda jam'iyyar ta gudanar da zaɓenta na fidda gwani. Wanda ya samu ɗin shugaban ƙasa baya bayan wannan abun. To shi ne suke yin tafashe kowa ya rasa. Saboda shi ɗan takararsa da yake so ya tsaida takara ba shi ya samu ba. Saboda haka su in ta tasu ma ta watse. Ai za ka ji daga cikin wani gwamnonin ya ɗauko sai da ya kwatance da shi ya ce kar ka zama abu na abu. Ka tara abu kuma za ka watsa da kanka. Su kansu gwamnoni sun kai wajen 10 nawa, kowanne a cikin jam'iyyar fito na fito suke ma da shi. Saboda abin da suke magana a kai cewa wannan polisin yana cutar da al'umma, ya sa mutane a cikin wahala, yana shafan abin nan.
kuma yana shafan siyasar su.
Yanzu a cikin garin Abuja nan na hau taxi jiya zan yi transfer nan. Na fi minti 30 ban iya sauka a taxin ba saboda na yi transfer bai je ba.
Ɗan tasi kuma
Ya ce mu ya ma murtuke fuska irin ma ya nuna ma duk hirar da muke yi da shi da muka taho. Mun taho ya ɗauke ni lafiya lau a cikin Bolt. Muna hira muna zance, amma da muka kawo wurin na yi transfer, transfer nan ya failing. Na ƙara ya ɓata rai kawai jira yake dole kawai ni dai sai na sa masa kuɗinsa. Na sayi nama the same thing jiya da daddare. Mai naman saboda ya san ina tsayawa ina siya, sai ya haƙura ya banni na tafi da naman. Ya rubuta min takarda account number a jikin takarda, ya ce da Allah in ka samu abin nan network ya yi ka samu.
Account number. Takarda.
An mun alert ya kai guda 10 saboda na yi na yi na yi. To alert ɗin da ya zo min jiya nake gaya maka ko na ce an mun alert ya kai 10.
Ƙwarai.
Na ce kaga system ɗin nan ba abu ba ne abin nan, abubuwan nan a hankali, abubuwan nan a hankali. Yadda aka kawo polisin nan da farko aka ce za a janye kuɗi, kuɗi ya yi yawa in circulation, gwamnati tana so ta rage ta gyara tattalin arziki da sauransu. Muka mun amince. Aka ce in ka zo over the counter za a baka kuɗi ₦100,000. In ka je PO ATM za ka iya withdrawing for that period of week, sati guda za ka iya cire ₦100,000. In ka zo POS, limit withdrawal a rana ₦20,000. Ai ya ishi kowa ya yi hidimar gabansa. Amma yanzu yau ɗin nan ₦1,000 baka isa ka samu a POS ba. ₦1,000 baka isa ka samu ba. Yanzu ni rabon da in riƙe cash tun ran da na zo garin na yau wajen kwana na 3 a garin nan ko 4, ba ₦100 ne a hannuna ƙwaya ɗaya ₦100. Kuma duk inda ka je za ka sayi wani abu sai an ce ka ba da cash.
An barka da 'yan tasi.
Kaga an baka da cikin rigima da sauransu. To wannan abun da muke faɗa shine wannan tunani da ake na cewa akwai wani maƙarƙashiya da ake shiryawa da wani zagon ƙasa da ake shiryawa na aga cewa an lalata shirin zaɓen ma gabaki ɗaya, ko kuma ana shiri dai a yi kawai ko ta ɓare ko ta ware ko ta warwaraye. Akwai wannan abun nan ɗin.
Masha Allah. Masu kallo, za mu je hutu takaitaccen lokaci. In muka dawo zangon ƙarshe ne na wannan shiri, za mu naɗe tabarman zauren saboda lokaci ya fara hararen mu. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, zangon ƙarshe muka shigo a cikin shirin Gyara Kayanka, wanda shiri ne domin al'ummar arewacin Najeriya. A gurguje za mu koma kan Malam Abdulhamid. A taƙaice, me za ka tofa mana na ganin cewa na ɗaya wannan zaɓen an yi cikin kwanciyar hankali, kowa ya samu abin da yake so, matasa kuma sun yi la'akari da wasu abubuwa da za su yi taka tsantsan saboda inganta rayuwarsu nan gaba?
A daidai zan jawo a hankalin matasa ne na yanayin inda za su yi zaɓe. Domin za ka samu sai ranar zaɓe akwai wani abu da yake faruwa wurin polling unit A wurin akwatin zaɓen kenan. Da ka samu ɗan siyasa in ya ga bai ci ba, sai ya ga cewa to bari ya turo wasu 'yan ta'adda su zo su tada hankali saboda yana ganin bare ci ba. So hankalin matasa kawai da za mu jawo shine mu sama kanmu haƙuri, mu sama kanmu haƙuri, zamanto cewa ranar zaɓe ɗin nan mun haɗa kanmu kuma mun fahimtar da junanmu akan cewa mu natsu mu zaɓi ɗan takara. Domin gaskiya wannan zaɓe zai zama daban da kowane zaɓe da ake yi. Eh, akwai bambanci akan wannan zaɓe. So in muka natsu, in muka duba cewa ga ɗan takarar da ya cancanta, kan mu duba wai lallai sai ko PDP ne ko sai kowane party, a'a. Mu duba mu ga asalin party da ɗan muka ga cewa wannan ɗan takara fa shi muka san shi fa shi ya san mu, kuma mu muka fito da shi. Ba wai dai siyan ƙuri'ar mu yi ba ko kuma abu mun san mishi da 'yancin mu. A'a, wannan ɗan takara mu muke son shi.
Amma baka ganin wannan ya zama babban ƙalubale saboda abin da wasu ke cewa gaibu, tunda ba a taɓa ɗan takarar da ya ci moriyar kyakkyawan fata da irin wannan na wannan gwamnati ba, amma kuma gashi ana kuka.
To ya ranka daɗe, a cikin gaibun nan gaba ɗaya muke tafiya. Shi Baba Buhari da muka ce mai kaza ne, da muka kawo shi ne yanzu me muka gani? Me muka tarar? Ko kuma baicin shi Buhari ɗin, excuse me ma tukunna, kar ma je kan Buhari ɗin da yawa. Domin na duba a wani gefe, in muka ɗan ga laifin shi a wani gefe sun ga sai ya sai muga kamar ya yaba. Domin ka duba matsayin da shugaba Buhari ya bayar. Shugaba Buhari ya ba ma arewa na ma nan ce maka ya ba ma arewa Najeriya ne gaba ɗaya. Gefen tsaro da gefen ilimi da gefen noma, duk kowane gefe shugaba Buhari ya ba ma 'yan arewa ne. To amma ba su yi komai ba. So kaga tun da muka iya kawo muka ce a shi Baba Buhari mai gaskiya, yanzu kuma muka dawo har ranmu matasa sun mutu.
Amma ai ka mance da wani batu ai. Akwai abubuwan da mutane suke ganin kaman yanzu dan a gidanka ka biya kuɗin makaranta, school fees. Za ka tabbatar yaro ya je makaranta ko baka je ba?
A da ka tabbatar ya je makaranta.
Idan baka gida ka zo ka samu baka je ba, ya za ka yi da uwar?
A dan mata faɗa.
Matsalan da mutane suke rinka ƙorafi da shi shine na rashin sa ido a tabbatar an yi abin da ya dace, wanda kuma yi ba daidai ba a hukunta shi. Ko in ta kama a tsige ka, a tsige ka. Akwai na farko da ban mancewa da aka taɓa yi da jama'a suka rinka kuka lokacin da ya ba da wani umarni, sai a bainar jama'a a jihar Benue yake cewa ai shi bai san ma umarnin da ya bayar ba abu ba. Kaga wannan na nuna a nakasu wurin ka a matsayinka na shugaba ka ba da umarni ka tabbatar an yi, kuma in ba a yi ba ka ɗau mataki. Ba ka ganin wannan babban matsala ne?
A'a, to ai shi sa na ce maka wani lokaci muna ganin laifinsa, wani lokaci kuma ba mu ga laifinsa ba. Bayanin da muke a nan shine kishi na 'yan arewa. A misali yanzu in Buhari da muka kawo shi, muke ganin Buhari mai gaskiya, muka ce Baba Buhari mai gaskiya, muka kawo shi, sai muka zo muka cewa ai Baba Buhari da muka tsinne, Baba Buhari da muke ganin shine din, sai muka ba shi ba ne. Ko da yake iyayenmu sun ma da muke iyo Baba Buhari, Baba Buhari sun ce mana in fa da muka yi, suka ce in da muka suka ce to ku je da ku gani. Sai yanzu muna gani. To abin da muke so a nan shine ya kamata su sauran mutanen da ya ba su matsayin sai su duba arewa. Su duba arewa, su duba me su Sardauna, wani mataki, a wani mataki Sardauna suka bar su. Sai su ɗaura akan wannan matakin. Tunda shi Buhari bai yi da kyau ba, sai a gyara. Amma ya zamanto cewa daga shi har su gaba ɗaya kunya ne suka ba mu. Kuma wannan opportunity in ga maka a irin lokaci mai albarka da mai sa'a da muka samu irin na Baba Buhari, muka kawo shi, muka zo yanzu ba mu samu asalin wannan abin da muke so ba. To ina son ga maka fa wannan abu sai mun tsaya mun tantance kamar da na ga maka ne. In ma gaibun ne mun san cewa yes, gaibu mun kawo ka gaibu, mun zo ka canja, to da mu je mu sake mu koma mu canja ka. Haka da mu yi ta yi har Allah ya taimake mu. Domin mu matasa in muka ce a'a domin yanzu ba ma jin daɗin Baba Buhari, da mu kama wani mu kalmashe su manyan abin da suke so kenan.
Masha Allah. Mu dawo kan a Hajji Jamilu a gurguje. Me za ka tofa mana dan abin ya shafi kowa? A gudu tare a tsira tare. Lokaci kusan za a ce ya zo gaba, zaɓen nan da ya zo. Me za ka tofa?
To, jama'a ni dai a farko zan ɗan yi sharhi game da abu kamar yadda ɗan uwana ya magana. Wato a duk wani mataki da za ka ɗauka domin auna ingancin gwamnati ko kuma ingancin shugaba da kuma lalacewar wannan shugaban, yana tabbatar maka baka da wani mizani da za ka ɗauka ka ce akwai Buhari inda ya ƙoƙari. Babu shi.
Saboda lokacin shugaba Jonathan duk an samu lalacewa inda aka riƙa allocating su Diezani Alison Madueke suna abin da suka ga dama. Lokacin da aka riƙa sai da mai yadda aka ga dama. Lokacin da aka riƙa taya yajin aiki na malaman jami'o'i. Amma shi shugaba Buhari shi ne riƙa yi cewa 'yan Najeriya, ta ya za ku bari a riƙa kaza? That means sai mutane suka ɗauka cewa shugaba Buhari ya riga ya samo maganin wannan matsalar da ke fama da 'yan Najeriya. Ban ga ta inda aka taɓa yin gwamnati ba a ce a shekara 7 ka ba da appointment na minista, kai ka ɗauke wannan ministan ma daga wannan ministan ka maida shi wannan ministan, ka kasa yi. Kuma duka abin da ake yi kai ma ka yarda cewa akwai matsala cikin halin da ake ciki, amma a ce ka kasa wannan. Nan aka zo service chiefs, sai da 'yan Najeriya gabaki ɗayansu suka hito, suka yi ihu, suka yi kuka, suka yi hitana. Sannan aka samu shugaba Buhari ma bai taɓa service chiefs nan ba har sai da tenuwarsa ta zo ƙarshe. Sannan shugaba Buhari bayan duk ƙare-ƙaren da ya gama masu, sannan ya ce to shikenan, ya masu ban kwana, kuma har ya haɗa masu dinner wadda suke gwada cewa wannan dinner ai abin da kuka yi Allah san barka, an gode. Kai da ƙarshe ma da ya tashi ba su tukuici, sai ya ɗauke su duka sai ba su mukamai, sai tura su ƙasashen waje. Shugaba Buhari ba da sanin shi ake wannan hitanan ba kenan. Kuma wannan magana ta CBN kaɗai ta isa ta tabbatar maka da cewa duk abin da ake Najeriya shugaba Buhari ya sani. Saboda da ƙarshe da aka taho ai sadda Minister of Finance ta hito ta fara magana cewa su ba su san labarin canjin kuɗi ba. Ai da shugaba Buhari to me ya ce? Yace an yi briefing ɗin shi ya sani. Kuma yanzu baka tabbatar da ya sani ba, bai tsaya kan abin da ya tabbata ba. Saboda haka magana ɗaya ce kawai, mutanen Najeriya sun samu goodwill, musamman mutanen Arewa sun samu kyakkyawar fata game da shugaba Buhari. Amma shugaba Buhari ya sani al'umma arewacin Najeriya da Najeriya za su tuna shi a matsayin shi na wani mutum wanda suka dage, suka sadaukar da dukiyarsu, suka sadaukar da rayuwarsu, suka sadaukar da jininsu domin su gado shugaban ƙasar Najeriya. Allah ya taimake su ya zama, amma shi sai ya saka masu da abin da wasu tsammanin zai saka masu da shi ba. Daga ƙarshe ina kira ga al'umma su sani ita wannan demokaradiyya har kullum muna faɗi, mu ne za mu tabbatar da ɗorewar wannan demokaradiyya. Wannan shi yasa kaga cewa duk wannan hitintunin da ake a kudancin ƙasar nan, can ai zanga-zanga, can ai zanga-zanga, kamar yadda shi Honorable Aminu Adam yake gaya maka, muna da labarin cewa kamar akwai mutanen ma da ba sa son ai zaɓen. Shi yasa kaga har yanzu mun ƙi yadda mun hito saman titi. Saboda haka matasa su sani, idan kuka hito saman titi kuka ce ai ƙone-ƙone, ai menene, ai menene, to ga alama haƙiƙa za ku taimaki wasu mutane ne. Amma inda za ku zo ku yi, ka ɗauko katin ka, ka tai bakin ƙuri'ar, ka je mutum kowace jam'iyya, to kai ko jam'iyyar nan iyakar unguwarku take, ɗan majalisa ya hito cikin wannan jam'iyya a unguwarku, ma dama kun gamsu cewa wannan mutumin mutumin kirki ne, ku je ku zaɓe shi. Amma idan al'umma suka ce su ba za su yi zaɓe ba sai wane, ko kuma sai jam'iyya kaza, sai jam'iyya kaza, to su sani cewa wannan hitinar da muke ciki, Allah ya tsare, yanzu muka fara ganin ta. Amma ma dama al'umma suka yarda, suka haɗa kansu wuri guda, suka guji abin duniya, suka guji duk wata yaudara ta ɗan siyasa, suka tai suka nemo mutumin kirki a kowace jam'iyya yake, suka je suka bashi ƙuri'a, to in Allah yarda wannan hitinar da muke cikinta Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Daga ƙarshe muna kira ga al'umma cewa su zauna lafiya, a je a zaɓe cikin lumana, kuma nan kuma a amshi sakamakon zaɓe cikin lumana. Allah Ubangiji ta'ala ya yi mu jagora a yi wannan zaɓen lafiya kuma a gama shi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Masha Allah, Malam Aminu, a gurguje kana da abin tofawa na ban kwana?
To, ban kwana na shine ni ma zan ɗora ne akan abin da Comrade Jamilu Aliyu ya faɗa na cewa al'umma su dage, su daure, su yi haƙuri da wannan ƙunci da aka samu, mu je mu canja, mu je mu kawo wa kanmu mafita a matsayin mu na al'umma, mu fita mu je mu yi zaɓen nan, mu daure, kar mu ce wannan hali da aka yi mun yi ba mu ji daɗi ba, ba za mu fita mu yi zaɓe ba, mu daure a je a yi zaɓen nan. Insha Allahu a haka haka har za mu samu mu kai ga inda muke so mu kai.
Masha Allah, Dr. Muhammad Bello, me za ka tofa mana a ƙarshe?
Eh, abin da zan faɗa a ƙarshe shine abin da bai sa ɗansa ba, rigimar da ɗan takara ba zai sa ɗansa yi ba, kar ya sa ka kai. Saboda in an zo ɗaukan aiki, in zai kai ɗansa ba zai kai ka ba. Ya kamata matasa su tsaya su nutsu su kula. Wannan ba hujja ne ta ka fita kai rigima don wani ba. Babbar rigimar da za ka yi shine ka kaɗa ƙuri'a ga wanda ya dace. Allah ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari.
Masha Allah, masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan cikin shirin namu na yau. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu shirin ya zo muku, musamman baƙin namu na yau inda muke Dr. Muhammad Bello Nawaila da kuma Malam Aminu Adam, sai kuma Malam Jamilu Aliyu Ciranci da na ƙarshe Malam Abdulhamid Dan Bature. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.